Musamman al'ummarmu, idan ka ga mutum na yawo da ɗansa, to ɗan ƙarami ne, shekara 2, 3, 4 ne. Lokacin da yaron ke bukatan uban, yana da wahala ka ga wani Bahaushe da ɗansa daga shekara 10 zuwa sama suna yawo tare. To a lokacin ne kuma dama lokacin rikicin, a lokacin zai nemo abokai, a lokacin ya kamata ka ja shi a jiki. Za ka je kasuwa wani sayayya, ka ce mishi, "Wani, zo ka raka ne ku tafi." Daga inda ya saba tafiya da kai, ya fi mishi tafiya da kowane aboki daɗi. Ka gwada, in ka ce mishi, "Yau za ka raka ni GRA," zai iya zama tun ƙarfe 1 yana jiranka har ƙarfe 5. In ka sake shi, sai abokai su ɗauke shi. To amma mutanenmu, in ka ga mutum da ɗansa, to ɗan ƙarami ne, yana riƙe shi a hannu. Daga inda ya fara tasawa, to kuma sai ya sake shi a jeji. Haka ne. Ka san matsalar da muka samu mai girma.